Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu. Babi na 23. Tun fitar Fadila daga cikin gidan ba wanda ya yi magana. Kowanne ya tafi tunani a cikin zuciyarsa. Ammi cikin ranta kwata-kwata ta kasa yadda da abin da Fadilar ta faɗa. Tabbas duk da bata yi rayuwa mai tsayi da Ziyad ba, ta san ba zai taɓa aikata hakan ba. Ita ma Haulat a nata ɓangaren cikin zuciyarta bata amshi maganar Fadila ba. Amma ce ta katse tunaninta da Haulat take yi da cewa, "Haulat, ina so wannan maganar mu bar ta a tsakaninmu, don ko Kiya ba na so ta ji." Haulat ta ce, "Shi kenan Amma, insha Allah ba wanda zai ji." Nan suka ci gaba da hirarsu, Amma na ɗaura ƙanƙarar kwalaba da take yi wa yara. Kiya na cikin kicin tun da ta je take aiki. Duk abin da ta kasa ganewa sai Anty Nusaiba ta nuna mata, a haka har ta kammala. Fitowa ta tana jera kayan a kan dining. Ziyad ne ya sauko da step ɗin bene yana cewa, "Koko kin kammala mana girkin kuwa?" Kiya ta harare shi sannan ta ce, "Ai ko a kan harshenka ba za ka ci abincin da na yi ba." Ƙarasowa yana zama kan dining sannan ya kafe ta da idanuwa. Yana murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki yarinya. Kin manta kin kusa zama mallaki na, kin ga a lokacin duk wani girki na san dan ni za ki yi shi." Kiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai yanzu dai ban zama ba, kuma ko da na zama ɗin an gaya maka girki zan zo gidanka in yi?" Ziyad ya wani waro idanuwa tamkar irin ya ga abin tsoron nan ya ce, "To me za ki yi in kin zo gidan nawa?" Kiya ta langaɓar da kai sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, "Hutawa kawai saboda ba na son aiki da yawa." Sigar da ta yi maganar da ita ba ƙaramin ruɗe Ziyad ta yi ba. Shi ma a kasalance ya ce, "Ke da kike jaruma, ta yaya aikin cikin gida kawai ya zamo ya ba ki wuya? Ni dai kin san ba na cin abincin 'yan aiki, dole ki min girki mai daɗi in ci." Fitowar Anty Nusaiba cikin kwalliya ya sa suka yi shiru da maganar. Tana ƙarasowa ta yi murmushi tana cewa, "In dai aka ga wata to za a ga Zara." Dariya suka sa baki ɗaya. Ziyad ya ce, "Ai dole, duk inda ta sa ƙafa ta ɗauke ya zamo tawa ce za ta maye gurbinta, saboda kar a yi min wuf da matata." Anty Nusaiba ta kalli Ziyad tana riƙe baki ta ce, "Wato ko kunya ta ba ka ji, wai matarka ko?" Ziyad ya miƙe yana dariya tare da cewa, "Sorry my special aunt, na yi kuskure." Da sauri ya shige ya bar wajen yana dariya. Kiya ma murmushi take yi saboda har yanzu bata saki jiki sosai da Anty Nusaiba ba. Nan ma ita Anty Nusaiban tana jan ta a jiki sosai. Duban ta ta yi ta ce, "Sannu da ƙoƙari my daughter, na sa ki aiki da wuya ko?" Kiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba wuya anty, fata na dai Allah ya sa duk sun yi yadda kike so." Sallamar baƙi ta ji sun shigo cikin falo. Maza ne guda uku sai kuma 'yan mata guda biyu da suke tare. Suna shigowa suka nufo Anty Nusaiba suna cewa, "Oyoyo my aunty." Ita ma da fara'a ta nufe su tana, "Oyoyo mutanen Sudan." Kana kallon su ba sai ka tambaya ba, duk kamar su ɗaya da Anty Nusaiba. Zama suka yi a kujerun falon kowannensu ɗauke da farin ciki a fuskarsa. Nan suka shiga gaisawa kafin su fara hira. Sai a lokacin Anty Nusaiba ta tuna da Kiya wacce take tsaye tana kallon su. Duban ta ta yi sannan ta ce, "Kiya, ki zo ki gaisa da baƙina." A kunyace Kiya ta nufo wajen da baƙin suke, ai kuwa duka suka kafe ta da idanuwa. Idanun da suka yi mata yawa ne ya sa ta fara tafiya a harɗe. Don ma a shirye take tsaf cikin doguwar riga 'yar kanti ta yi rolling da ɗankwalin rigar. Sosai Kiya ta yi kyau a cikin shigar, ga gashin kanta har rufe mata idanuwa yake saboda yawansa. Gaida su ta shiga yi cike da sakin fuska. Ai kuwa har rige-rigen amsawa suke yi, musamman Sayyid, wanda ya fi kowa kafe ta da idanuwa. Bayan sun gaisa ta dubi Anty Nusaiba ta ce, "Anty, zan tafi gida, sai an jima." Anty Nusaiba ta ce, "Kiya, ai baki ci abincin ba za ki tafi." Murmushi Kiya ta yi tana cewa, "Na ƙoshi anty, sai wani lokacin." Kafin ta sake magana tuni Kiya ta fice daga falon don ta fara gajiya da irin kallon da Sayyid ke mata. Ai kuwa tana fita Walida ta ce, "Anty Nusaiba, wannan beautiful ɗin a ina kika samo ta? Wallahi ta haɗu." Murmushi Anty Nusaiba ta yi tana cewa, "Wannan ai 'yar gidan ce." Nan ta shaida musu Kiya 'yar Alhaji ce ta cikinsa. Sayyid ya ce, "Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, wallahi ina ganin ta na ji na kamu da son ta." Anty Nusaiba ta dube sa ta ce, "Ai kuwa ka makaro, don yanzu za ka ga mijinta wanda aka sa masa ranar aure tare da shi." Ai bata gama rufe baki ba sai ga Ziyad ya sauko daga saman bene yana cewa, "Anty, kar dai a ce har baƙin namu sun iso." Dukansu bin sa suka yi da kallo, take duk suka raina kansu. Don iya gayu Ziyad ɗan gayu ne ga kyau. Walida ta furta a hankali, "Lallai za a sha kallon zallar kyau a wajen 'ya'yansu." Ziyad yana ƙarasowa ya shiga gaisawa da su Sayyid, sai su Walida su ma suka shiga gaishe sa.
Kiya na tahowa daidai kwanar da za ta sada ta da gidansu ta yi karo da wata motar. Tana ƙarasowa dab da motar ta ga an buɗe murfin motar, a fusace an fito tare da tararta. Tsayawa ta yi tana kallon wacce ke gaban motar. Fadila ce ta cire gilas ɗin idanuwanta tana kallon Kiya ta ce, "Ke ce wacce kike man shishshigi a cikin rayuwata ko?" Kiya ta kalle ta da mamaki sannan ta ce, "Baiwar Allah, ko dai kin yi makuwa ne? Me ya haɗa ni da ke da zan miki shishshigi a rayuwa?" A fusace Fadila ta ɗaga hannu ta tsinka wa Kiya mari, tana nuna ta da yatsa. Ai kuwa Ziyad lokacin ya taho ya hango su, kuma a daidai lokacin Haulat ita ma ta fito daga cikin gidan ta ga wannan abin da ya faru. Kiya ta riƙe kuncinta tana kallon yadda Fadila ke zaginta tana faɗa mata magana. Maganar ƙarshe ce ta fusata Kiya, inda Fadila ta ce, "Wannan sakaryar uwar taki wacce ta yi musanyarki saboda ta gaji dukiya mai yawa a wajen ubanki. Ga shi nan ba ta gaji komai ba sai wahala da yawo kwararo-kwararo tana neman wajen zama." Ai kuwa a fusace Kiya ta shaƙi wuyan Fadila wacce take take ta fara zaro idanuwa tana neman agaji. Kiya kuwa tamkar wacce take faɗa da ƙaton namiji, haka ta damƙi wuyar Fadila. Tuni Fadila ta fara kakarin mutuwa, da gudu Haulat da Ziyad suka nufo wajen. Da ƙyar Ziyad ya ƙwaci Fadila daga hannun Kiya. Tuni Fadila ta suma, don haka da sauri Haulat ta koma gida ta ɗauko ruwa ta dawo da gudu suka yayyafa mata. Tana buɗe idanuwa ta yi tozali da Kiya, ai sai take ganin ta tamkar tana koma mata guda biyu. Take Fadila ta rushe da kuka tana ba wa Kiya haƙuri tare da cewa, "Wallahi ba zan sake ba, na tuba, ki yi haƙuri." Kiya ko tari ba ta yi mata ba, ta shige ta nufi gida abinta ba tare da ko waiwayo su ta yi ba. Ziyad ya kalli Fadila wacce ta jiƙe da gumi har da sakin fitsarin wahala. Murmushi ya yi, sannan ya ce, "Fadila manya, ya jikin naki? Ko za mu wuce asibiti ne?" Wani irin kallo Fadila ta watsa wa Ziyad ba tare da ta ce komai ba ta miƙe ta nufi motarta. Kiya ko da ta shiga gida ɗakinta ta shige kai tsaye ta kwanta, maganganun Fadila ne suka shiga dawo mata a kanta. Mahaifiyarta tana yawo kwararo-kwararo, tabbas ta san abin da mahaifiyarta ta aikata ya yi muni sosai. Sai dai Allah mai yafiya ne a kan bawansa matuƙar bawan ya yi tuba wanda ake so. Ji ta tana so ko yaya ta taimaki mahaifiyarta ta matuƙar ta ganta kuma ta yadda da tubanta. Ziyad da Haulat suka nufo cikin gidan suna tafe suna hirar Fadila. Baba Rabi suka samu a tsakar gida tana wanke salat, duk da ɓangaren ta daban amma takan zo wajen su Amma ta taya ta aiki don yanzu Amma ta saki jikinta suna shiri sosai. Tana ganin shigowar su Ziyad ta fara murmushi tana cewa, "Yanzu Amma ta gama cigiyar ku, ashe kuna kusa." Ziyad ya nufi ƙofar falo yana cewa, "Ga mun dawo, ina Hammad?" Kiya wacce ta ji shigowarsu shiru ta yi don a yanzu tana buƙatar keɓewa ita kaɗai don ta samar wa kanta mafita a kan tunanin da zuciyarta take. Sai dai kuma tana buƙatar Ziyad saboda sanin inda dangin Hajiya Aisha suke don tana son ganin su. Washegari, tun sassafe Kiya ta fita don nemo Hajiya Aisha ba tare da ta sanarwa da kowa ba. Don tun da Fadila ta ce tana yawo a titi ta kasa sukuni, sai take ganin ma kamar Allah zai yi fushi da ita akan hakan. Shi ya sa tun daren jiya take sukuku, babu irin tambayar da Amma da Abi ba su yi mata ba amma sai ta ce musu babu komai. Babu inda bata duba ba amma bata ga Hajiya Aisha ba. Dawowa ta ta nufi gidan Alhaji Ali don tana son sanin inda gidan su Hajiyar yake. Ai kuwa tana isowa harabar gidan ta yi sa'a babu kowa sai mai gadi. Yana ganin ta ya shiga sakin fara'a suka gaisa. Nan Kiya ta tambaye sa ko ya san gidan su Hajiya Aisha. Tuni mai gadi ya bata kwatancen gida tiryan-tiryan, ai kuwa Kiya tsaf ta riƙe ta kama hanya ta nufi gidan. Kiya tana fitowa Napep ta haye ta nufi unguwar su Hajiya Aisha. A can gidan su Amma kuwa suna tashi ba su ga Kiya ba, Haulat da suke kwana tare ita ce ta shaida cewa Kiya ba ta gida fa. Nan aka tura Hammad gidan Daɗin Ziyad, ai kuwa aka ce ba ta zo gidan ba. Sosai hankalinsu ya tashi, ga shi kuma in an kira wayarta ba ta shiga. Ai tuni Ziyad ya tashi hankalinsa don yana tsoron ko Fadila ce ta sa aka ɗauke Kiya. Nan ya kira wayar Fadila don jin inda ta sa aka kai masa mata. Sai dai ji ya wani ya ɗaga yana cewa bacci take, an jima ka kira. Ƙit ya ji an kashe wayar, Ziyad ya fito da sauri don nemo Kiya. Kiya kuwa tuni mai Napep ya sauke ta a unguwar su Hajiya Aisha. Nan ta fara lissafin gidajen da ke cikin layin har ta tsaya a wanda zuciyarta ta fi raya mata shi ne gidan. Ai kuwa ta nufi cikin gidan tana addu'ar Allah ya sa nan ne gidan. Tana shiga tare da sallama ta ga wata matashiyar budurwa tana yi wa wata mata rashin kunya. Duk da matar kanta na ƙasa da alamar ma kuka take yi, hakan ya sa Kiya ta ji rashin daɗi. Sallama ta sake amma har lokacin ba wanda ya amsa mata. Ganin wata dattijuwa ta fito sanye da gilas na ƙara wa idanuwa gani tana cewa, Aina'u, wai ba za ki daina mata wannan abun ba? Kar ki manta ai kowa baya wuce ƙaddararsa. Aina'u cike da rashin kunya ta fara magana. Hajiya, yanzu ko mai ne mata ai bai kamata ki ji rashin daɗi ba, meye bata aikata mana ba? Ga shi yanzu ku kanku ta sa ku cikin damuwar da har ku mutu ba za ku daina ba. Ɗagowar da Hajiya Aisha ta yi da kanta ya sa Kiya ta furta, "Momi, dama ke ce?" Dukansu juyowa suka yi suna kallon inda suka ji magana. Kyakkyawar budurwa suka gani wacce kyanta duk sai da ya shagaltar da su wajen kallonta. Da sauri Kiya ta ƙaraso tana ɗaga Hajiya Aisha daga durƙusan da ta yi. Ita kanta Hajiya Aisha gani take tamkar a mafarki take ganin Kiya. Anya ba gizo take mata ba, don ta san yadda ta ga zallar ƙiyayyarta a idanuwan Kiya. Ba ta tunanin za ta kira ta da sunan uwa bare kuma har ta zo gare ta. Sai dai jin muryar Hajiyarsu tana cewa, "Ke kuma wace ce daga ina, baiwar Allah?" Kiya ta kalli Hajiya sannan ta kalli Aina'u, sai kuma ta kau da kanta tana cewa, "Ni ce 'yar gidan Hajiya Aisha wacce ta haifa da cikinta." Aina'u ta ce, "Ki ce ke ce wacce ta haifa ta yi musanyarki saboda son ta mallaki abin duniya." Sosai maganar ta yi wa Kiya ciwo, amma ta san dole dama za ta fuskanci irin wannan maganganun a cikin rayuwarta. Dakewa ta yi sannan ta kalli Aina'u wacce ta kasance budurwa mai kimanin shekara 29, kuma ita ce autar gidan wacce har yanzu ba ta da saurayi tsayayye saboda halinta, ta ce, "Tabbas ni ce wacce ta musanya, sai dai ki sani wanda ita tunda ta musanya ni ne don kawai tana son a ce ɗa namiji ta haifa don ta samu mahaifina ya zama nata ita kaɗai. Ke kuma da har yanzu kin gaza shiga gidan mijin saboda mugun halinki wanda kike ɓoyewa." Take Aina'u ta kalli Kiya a tsorace, cikin zuciyarta kuwa ta shiga cewa ko dai ta san halayen nawa ne. Hajiya Babba ita ce ta katse su da cewa, "Ke ce Kiya jikata, ina maraba da ke, sannu da zuwa." Farin ciki ya kasa ɓoyuwa a fuskar Hajiya Babba don ita daman tana son ganin jikar tata, wacce tun da aka fara shari'ar su Hajiya Aisha take ta son ta ganta don dai ba damar hakan. Wannan maganar da Hajiya Babba ta yi ita ce ta kau da maganar da Kiya ta yi wa Aina'u. Ai kuwa Aina'u na ganin haka ta silale da gudu ta bar wajen don tabbas ta ga idanuwan yarinyar nan tamkar aljana, wataƙila ma ba mutum ba ce, don kyan nata ya yi yawa. Kar ta zo ta fasa mata ƙwai a kan abin da take aikatawa. Hajiya Babba hannun Kiya ta riƙe suka shiga cikin ɗakin. Hajiya Aisha ta bi bayansu cike da farin ciki wanda take jin sa har ƙasan zuciyarta. Bayan sun zauna, Hajiya Aisha ta share hawayen idanuwanta sannan ta taso ta zo wajen ƙafafun Kiya ta durƙusa tana cewa, "Tabbas na aikata miki laifi 'yata, na zaɓi son zuciya na sadaukar da ke ga wasu duk don son zuciyata. Don Allah ki yafe min, na tuba, ba zan sake aikata wani abu makamancin hakan ba." Kuka take sosai tare da nuna tsantsar nadama. Kiya ta ɗago ta tana goge mata hawayen nata sannan ta ce, "Ki daina kuka, daga yau na yafe miki, ni ma ina jin na yi ba daidai ba da na bari na yi fushi da ke. Ke ɗin uwa ce wacce kika sha ɗawainiya da ciki kuma kika sha wahalar naƙuda kika haifo ni. Allah ya tsara dama ba a hannunki zan taso ba, shi ya sa duk hakan ya kasance. Kuma a yanzu ba na riƙon ki, na yafe miki, ni ma ki yafe min." Hajiya Aisha ta rungumo Kiya tana kuka tare da cewa, "Na yafe miki, dama ba ki man laifin komai ba, ni ce na yi miki ma." Hajiya Babba sosai suka ba ta tausayi saboda tabbas ta ga nadama tuntuni a idanuwan 'yar tata. Kuma dama tuni suka yafe mata ita da mahaifinta. Aliya ce dai har yanzu ta ƙi magana bare ta yafe wa 'yar uwar tata wacce kullum sai ta je ta durƙusa a gabanta tana neman yafiya. Bayan sun nutsu, Hajiya Aisha ta nemi da Kiya ta ba ta labarinta, yadda ta san gidan har ta zo. Nan ta shaida mata duk abin da ya faru tsakaninta da Fadila har ta fito ta zo neman ta. Sosai Hajiya Aisha ta sake jin ƙaunar yarinyar tata a cikin zuciyarta. Ta yi alƙawarin kulawar da bata bata ba tabbas yanzu za ta zage dantse don janyo ta jikinta ta kyautata mata. Don haka yanzu ta shirya tsaf don yin aikin duk wata wahala don ta faranta ran tilon 'yarta. Ziyad duk inda ya san Kiya na zuwa sun je shi da Haulat, amma babu ita ba labarinta. Hawaye ke zuba a idanuwansa kawai har suka dawo gida. Nan ma samun Abi suka yi da Malam Haruna suna tsaye kan Amma wacce ta suma. Suna zuwa ta farfaɗo tana cewa dole sai dai su tafi gurin su don nemo Kiya, wataƙila can ta nufa. Tuni Anty Nusaiba ta sanar da Alhaji Ali ɓacewar Kiya. Tuni ya kama hanyar tahowa gida don har wani zazzaɓi ya ji ya rufe sa saboda ɓacewar gudan jinin tasa. Ziyad da mai ƙarfin hali kawai yake yi don zuwa yanzu ya fara ganin hazo. Sai yamma sannan Kiya ta nufo gida tare da Hajiya Aisha. Tana shiga cikin gidan ta samu Abi da Amma da Malam Haruna da kuma Haulat a tsaye. Abi na cewa Ziyad, "Ka fito mu tafi." Sallamar ta ita da Hajiya Aisha ita ce ta sa duk suka kallo hanyar shigowar. Da gudu Haulat ta nufo ta tana cewa ga ta ta dawo ma, ta faɗa jikin Kiya. Ganin Kiya da Hajiya Aisha ya sa duk suka yi turus suna duban juna.
Bayan sun zazzauna nan Hajiya Aisha ta shiga neman yafiyarsu baki ɗaya. Dukansu suka yafe mata saboda sun ga yacce ta koma sosai ta yi nadama. Suna haka Alhaji Ali ya iso shi da Anty Nusaiba tunda an shaida musu dawowar Kiyar. Alhaji Ali a fusace ya kalli Hajiya Aisha ya ce, wato shi ne kike so ki raba ni da farin ciki ko? Me ya haɗin ki da 'yata da za ki zo ki ɗauke ta ki tada hankulan mutane? Hajiya Aisha ta yi ƙasa da kai tana cewa, ka yi haƙuri Alhaji, ba don na tashi hankulan ku ne hakan ba. Wata tsawa ya buga mata wacce ta sa ta yin shiru tare da haɗiye sauran maganarta. Ya ci gaba da magana yana faɗa, to tun da kin dawo da ita ki tashi ki fita, ba ma buƙatar ki a cikinmu. Kiya sosai ta ji wani zafi ganin irin yadda mahaifin nata ke neman wulaƙanta mahaifiyarta. Muryar Ziyad ce ta katse su dukansu daga tunanin da suke yi. Dadi, a gaskiya ka daina yi wa Momi irin hakan, domin duk duniya ba wanda baya kuskure, kuma in har ka kalli Momi za ka san yadda take da da yanzu ba ɗaya ba ne, domin ta yi nadama. Alhaji Ali ya juya yana kallon Ziyad sannan ya ce, ba wata nadama da wannan matar za ta yi. Wataƙila akwai wani sihirin da ta zo ta kuma yi mana, don haka ba za ta zauna a tare da mu ba. Kiya a fusace ta miƙe don zuwa yanzu ta fara kaiwa bango, ba ta jin za ta jure ana ci gaba da cin mutuncin mahaifiyarta. Wajen da Hajiya Aisha take durƙushe ta zo ta ɗago ta tana cewa, tashi mu tafi, in har zai ce baya buƙatar ganin ki a nan to tabbas ni ma baya buƙata ta, don haka na shirya bin ki don ina so in yi rayuwa tare da ke. Ammi na hankalinta ya tashi don ba ta jin ita kuma za ta jure rashin Kiya. Ziyad shi ma miƙewa ya ce, ni ma na shirya bin ki Momi don ina son rayuwa da ke. Miƙewa suka yi dukansu suna ƙoƙarin barin wajen, muryar Amma suka ji ta ce, ku dakata, ni ma ina tare da ku, domin a cikin ƙwayar idanuwan Hajiya Aisha na hango tsantsar nadama da dana sani. Don haka ba zan iya rashin yarana a tare da ni ba. Gwanda mu je ni da ita mu haɗu mu ci gaba da rainon ku tamkar yadda muka fara tun farko. Ganin haka ya sa zuciyar Alhaji Ali ta sauko, nan ya dakatar da su tare da cewa, shi kenan, na yafe mata. Amma ba zan maida ta gidana ba. Yana gama cewa haka ya shige ya bar wajen ba tare da ya bi ta kan kowa ba. Hajiya Aisha ba ƙaramin daɗi ta ji ba har da zubar da hawaye. Tun daga wannan lokacin Hajiya Aisha ta kuma sauyawa, ko da yaushe tana zuwa gidan su Amma sosai suna hira. Kiyama da Haula sukan je su yi mata kwana 2 a gidansu. A lokacin tuni Alhaji wato mahaifin Hajiya Aisha ya yafe mata tare da sauran 'yan uwanta. Dama Hajiya Babba ba ta fushi da ita, shi ya sa komai ya zo mata da sauƙi. Aliya ma ta yafe mata, kuma sosai Hajiya Aisha ke kulawa da yaran Aliya. Aina'u kuwa da ta ɗauka zafi sai ga shi ta ajiye tun daga lokacin da ta ga Kiya na neman tona mata asiri. Bayan kwana 2, Fadila tun da ta sha wuya a hannun Kiya ta tattara ta koma Kaduna gidansu. Tun daga lokacin ta sa a ranta ta haƙura da Ziyad ko da shi ne autan maza. Tuni an sa ranar auren Kiya da Ziyad wata 2 masu zuwa. Haulat ma akwai wani saurayin da yake zuwa wajenta kuma tana son sa, aka haɗa sa ranar tasu baki ɗaya. Alhaji Ali shi ya ɗauki nauyin komai na game da kayan ɗaki da kuma kayan fitar biki. Malam Hashim shi ma ba a bar sa a baya ba wajen shirin aurar da 'ya'ya. Ziyad kuwa tamkar ya jawo lokacin bikin nasu yake ji, don har ga Allah wata 2n da aka sa musu jin sa yake yi tamkar shekara, saboda yadda ake kawo wa Kiya hari. Makaranta ma tuni ya hana ta zuwa, shi ne yake koya mata karatun a gida. Makarantar Islamiyya ce ya yarda ta je saboda sun kusa yin saukar hadda. Saura sati 3 bikinsu Hajiya Aisha ta ce su koma can wajenta da zama. Tuni ta saka aka fara gyara musu jiki, dama tuni sun daɗe da fara shan tsumi. Ziyad kullum yana sintiri a gidan su Hajiya Aisha har sai da Hajiya Aisha ta yi masa jan ido sannan ya rage zuwa. Anty Nusaiba kuwa tuni ta samu Alhaji ta sa a gaba da maganar sai ya dawo da Hajiya Aisha ɗakinta kafin bikin Kiya, don ita da kanta ta ga nadama sosai a idanun Hajiya Aisha. Ganin Alhajin ya ƙi sauraron ta ya sa ta tattara ta je ta samu Malam Hashim ta shaida masa. Malam Hashim sosai ya ji daɗin maganar da ta zo masa da ita. Nan ya sa mata albarka tare da addu'a Allah ya sa ya amince ta dawo ɗakin nata. Sai bayan kwana 2 sannan Malam Hashim ya samu Alhaji Ali da maganar. Alhaji Ali sosai yake jin kunyar Malam Hashim, nan ya amince, amma ya ce sai dai Malam Hashim ɗin ya je ya aiwatar da komai. Sannan ya ja mata kunne don in ta dawo wallahi ya kuma kama ta da wani laifin to in ta bar gidan ta bari har abada. Malam Hashim sai bayan an kwana 2 sannan ya shirya ya je gidan su Hajiya Aisha. Sai da suka gama magana da mahaifinta sannan aka kira ta aka yi mata magana. Sosai ta ji daɗi, kawai ta sa kuka tana kuma neman yafiyar Malam Hashim tare da yi masa godiya don ta san shi ne wanda ya sa Alhajin sai ya dawo da ita. Sai dai Malam Hashim ne ya shaida mata ba shi ne ya sa Alhajin yin hakan ba, Nusaiba ce. Hajiya Aisha sosai ta jinjina wa Nusaiba tare da ɗaura ɗamarar in ta koma za ta rungume ta su zauna lafiya ba mai jin kansu.
Saura sati ɗaya biki Sukiya aka maida auren Alhaji Ali da Hajiya Aisha. Sosai komawar Hajiya Aisha ta yi wa Sukiya daɗi. Duk To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.